Tashen mulkin ai mabiya Dr. Dauda Lawal Dare wanda sun kai PDP sun bi suna ganin cewa da an hau kowa zai amfana. Kana suna ganin cewa za a fara kwasa 'yan wanka, sun fara nan gunin. To kuma su ne waɗannan mutane sun ka biyo suna ƙorafin cewa an ƙi watsa kowa ya samu. Kamar ya a watsa kowa ya samu? Magana aiki aka yi magana, inda don ci gaba kai PDP, ina ruwanka da ƙorafi? Ka bari a fara ga da mun haɗa an ɗauko. Na wuce Government House, ba na shiga Government House don ban da wata alaƙa da Government House. Na hange da an ke kawo kayan aiki a cikin garin Gusau ko kuma a jihar Zamfara wanda ana manuhoyi maganar aiki. Yau da sahen nan na yi tozan office, sai da na wuce Government House, na ga tura wanda an ka zuba a cikin jihar Zamfara wanda ake so su fara yi ma jihar Zamfara aiki. Aune-aunen da suke da sauransu, sai na ji hankali na ya kwanta kuma na ji daɗi bisa ga ƙorafe-ƙorafen da mutane suka kama na yabo. Illa matsala guda ita ce matsalar tsaro. Wannan muna ganin kamar akwai negligence. Ya kamata, ita ce babban abin da ya dame mu a jihar Zamfara kahin aikin. Ya kamata ita gwamnatin jihar Zamfara ta fara hitowa fili mu ga cewa ta fara aiki gadan-gadan ko yaƙi gadan-gadan da 'yan bindiga, ba sulhu ba. Kamar yadda mai girma gwamna ya ce ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ba, Allah ya saka mashi da alheri. Ban ga dalilin sulhu ba, ban ga fa'idar sulhu ba. Ana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara mai suna Human Rights Defender and Advocacy Center Zamfara State Chapter. Ba ra'ayina ne zan haɗi ba, ra'ayin al'ummar jihar Zamfara ne mahiyawanci, ko kuma in ce talakawan jihar Zamfara wanda muke jagoranta, kasancewa mu ne muke tu'ammali da talaka kan cokan na jihar Zamfara baki ɗai. Matsayin wannan ƙungiya da take da rassa a ƙananan hukumomi a jihar Zamfara, da take da babban ofis a cikin garin Gusau kuma kusa da gidan gwamnatin jihar Zamfara, wanda yake ga duk yini cikin ba a yi ba a ofishina ina sauraron ƙorafe-ƙorafe na mutum 50 zuwa 60 a duk rana, kuma babu Asabar ba Lahadi muna ofis. So muna kusa ga talakan jihar Zamfara, muna jin ƙorahonsu a tahiyar gwamnati da kuma suna kawo ƙorahon kai tsaye a matsalar tahiyar gwamnatin jihar Zamfara kowace, ba ta Dr. Dauda Lawal Dare ba kawai. So abin da ya jawo hankali na ina da muke jin ƙorafe-ƙorafen mutane a jihar Zamfara wanda ƙorafin bai kai ga ita gwamnatin jihar Zamfara, wanda yake dama mun haɗi tun farko mun ce za mu zama intermediate tsakaninmu da talakawan jihar Zamfara da kuma ainihin ita gwamnati. Za mu isar da saƙon talaka a gwamnatance kai tsaye, za kuma isar da kukansu da kuma ƙorafinsu a kai tsaye in Allah yadda, kasancewa ƙorafin bai kawai kukan bai kaiwa. So tashin farko muna jin ƙorafe-ƙorafe na ba daidai ba, amma ga alama yanzu tashin farkon gwamnatin, tashin gwamnatin tashin farko, sai hankalinmu ya kwanta. Mun ka fahimci cewa shiru ma magana ce, an ce ko kurin magana ce. Tashin farkon mulkin ga yanzu ƙorufa sun biyo baya, amma yanzu ga yadda mun ka fara gani hankalin talakan jihar Zamfara ya kwanta, sun san mai iyawa ya riƙa, kuma za a yi tun daga rashin sakin mukamai nan take, tun daga rashin an san 'yan wanka nan take, tun daga rashin ci gaba da wasu abubuwa na kowa 'yan wawaso nan take, sai mun ka gamsu, sai mun ga alamu kuma na aiki a jihar Zamfara. Dama kukanmu mu a yi majami'ar Zamfara aiki, ba a wace duke wasu mutane su canye ba. Sai mun ka fahimci mai gina gwamnan jihar Zamfara ya san abin da yake ga alama. Mun fahimci aiki zai ma jihar Zamfara, a samar da tituna, a kuma samuna musamman na faɗa ma cewa Zamfara ba mu da flyover ko guda. Jihar Zamfara ta ci baya duk gwamnatocin da sun kawo. Gwamna guda ne wanda ya zo muka ganin cewa ya ɗan kai jihar Zamfara cikin wata damuwa, shine Dr. Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Magana ta gaskiya, ko makin tsohon gwamnan jihar Zamfara mai girma Dr. Abdulaziz Yari ya san cewa ya yi aiki a jihar Zamfara, duk da abin da an kai ta huɗu ya takura ma'aikata, ya hana su ji daɗi, ya hana su wala. Ban ga laihinsa ba. Ba wasu mutane an ka ce ka azurta ba, ka tsaya kai al'umma aiki, musamman ba ka hau mulki ba don ka azurta wasu ka talauta wasu. A watsa abu ne da kowa zai gane ai zai amfana. Wannan tituna da ayyukan alheri da kamfanoni inda mutane za su je su dogara samu abinci, ina ganin shine aiki. Ba ɗauki kwamishina a bawa ne ba, ɗauki miliyoyi a bashi ko kwangiloli a bawa ne wanda in an ka bashi daga shi sai ɗayansa. To farkon mulkin Mun gamsu, mun gamsu, mun fahimci aiki Dr. Dauda Lawal Dare, sabon gwamnan jihar Zamfara, zai ma jihar Zamfara. Saboda haka a madadin talakawan jihar Zamfara muke magana a matsayin mu ƙungiya mai zaman kanta. Mu ba 'yan siyasa ba ne, kana ba mu bin kowa muna hwadanci ko muna cewa wane yayi kaza don a ba mu wani ba. Muna faɗi don mutane su amfana. Farkon mulkin da taken mulkin da mun ga za a fara mulkin, magana ta gaskiya mun gamsu. Ba mu goyon bayan a fasa kowa ya samu, a kwashi dukiyar talaka a azuta wasu mutane, a yi matalakan jihar Zamfara aiki da dukiyarsu, shi muke buƙata. Ko mun ga alama gwamnan jihar Zamfara yana da ilimi, ya san abin da ya kai, kuma an fara. Kuma in Allah ya da muna mai kyakkyawan zato, muna mai fatan alheri, Allah ya taimake shi kuma ya sa abin da mun ka gani an fara ko kuma manufar da mun ka gani ita ce ita za a yi. Idan ta karkata, a shirye muke da mu fito mu haɗi cewa gaskiya ba haka mun ka zata ba. Wannan shine.
A wani zai ce wuri a duka-duka a yau yake cika watanni 2 akan karagar mulki, a kusan ba a ma ga inda ya mai da gaba ba, amma a ce a matsayin ku na ƙungiya wadda take fafutukar ganin cewa ta kare haƙƙin ɗan adam, a ce a matsayinka na shugabanta ka ce za ka fito a ka goyi baya ko kuma ka ce gamsuwa kuma a
Siyasa kana banta da kowane ɗan siyasa, magana ce ta gaskiya, in ta kama a faɗi gaskiya. Tashen mulkin ai mabiya Dr. Dauda Lawal Dare wanda sun kai PDP sun bi suna ganin cewa da an hau kowa zai amfana. Kana suna ganin cewa za a fara kwasa 'yan wanka, sun fara nan gunin. To kuma su ne waɗannan mutane sun ka biyo suna ƙorafin cewa an ƙi watsa kowa ya samu. Kamar ya a watsa kowa ya samu? Magana aiki aka yi magana, inda don ci gaba kai PDP, ina ruwanka da ƙorafi? Ka bari a fara ga da mun haga an ɗauko. Na wuce gwamnan house, ba na shiga gwamnan house don ban da wata alaƙa da gwamnan house. Na hange da an ke kawo kayan aiki a cikin garin Gusau ko kuma a jihar Zamfara wanda ana manhoyi maganar aiki. Yau da sahen nan na yi tozan office, sai da na wuce gwamnan house, na ga tura wanda an ka zuba a cikin jihar Zamfara wanda ake so su fara yi ma jihar Zamfara aiki. Aune-aunen da suke da sauransu, sai na ji hankali na ya kwanta kuma na ji daɗi bisa ga ƙorafe-ƙorafen da mutane suka kama na yabo. Illa matsala guda ita ce matsalar tsaro. Wannan muna ganin kamar akwai negligence. Ya kamata, ita ce babban abin da ya dame mu a jihar Zamfara kahin aikin. Ya kamata ita gwamnatin jihar Zamfara ta fara hitowa fili mu ga cewa ta fara aiki gadan-gadan ko yaƙi gadan-gadan da 'yan bindiga, ba sulhu ba. Kamar yadda mai girma gwamna ya ce ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ba, Allah ya saka mashi da alheri. Ban ga dalilin sulhu ba, ban ga fa'idar sulhu ba, ban ga wata hujja ta wani mutum wanda aka cewa ya zo kai tsaye yaƙi mutane ba a ce a sulhu da shi. Wannan ba daidai ba ne. Na ji daɗin maganar da ya faɗi, kuma ga da muke ji ga mutane da sauransu da kuma mutane da ke bibiya cewa akwai kwamiti da an kai daban-daban wanda sun ka fara shiga daji ana kai ɗauki wuraren da ake kai mutane farmaki. So ina ganin akwai alama, amma dai muna ganin gwamnati ya kamata ƙara matsa ƙaimi, ta ƙara yin da gaske. Bana noma ya gagari mutane wurare daban-daban, ba mu san wa za mu yi ba, Allah ya sauke wajen tsada abinci. Ya kamata gwamnatin ta ƙara fitowa ƙarara, ta yi tsaye, ta yi kare jini jini biri jini wajen matsalar tsaro. Saboda abin da mun ka ji daɗi, an aje magana yan wanka, an aje magana fatin PDP, an aje magana fatin APC, an tsaya ana so amfanar jihar Zamfara. Wallahi ban taɓa tunanin zan bi wani ɗan siyasa ba, APC ko PDP, ban taɓa wannan tunani ba. Manufarmu mu tsaya mu al'umma aiki. Ai mu da muke ƙungiya mai zaman kanta, tun da ake gwamnatocin ba mu taɓa zuwa gidan gwamnan kowa ba, ko wani mataimakin gwamna ko wani muƙarrabin gwamnati, ba mu taɓa yi ba. Mun dogara ga Allah, ko mun san duk mutumin da ya dogara ga Allah tabbas Allah ya isan mai. Saboda ka mun san shi ka kawo mana ɗauki ga duk inda muke. Muna faɗin gaskiya ne tsakaninmu da Allah ga duk inda mun gane ta.
Wani zai ce akan matsalar tsaro yayi.
Ba don siyasa ba ta ɓangaren PDP ko APC, magana ce ta gaskiya. Matsalar tsaro dole ta ci zarafin al'umma kuma ta damar da al'umma. Duk mutumin da ba ga ya banga-banga da ita ba kai tsaye, sai mu ga cewa a ɗan kwai sakaci. Amma dai gaskiya ana iya ƙoƙari, amma muna son a ƙara saboda a kalli halin talaka suke ciki. Kwanan baya mun yi ƙoƙari akan tallafi na 'yan gudun hijira, mun ba 'yan gudun hijira sama da 4,000 taimako, mun ga wani halin da suke ciki. Kana wanda muke ganin mata na bara a jihar Zamfara, 'yan mata tsohi, ƙanana, maya, ga sunan cikin wasu halalai, kuma a ce ga mutane turuwa daga ƙauye suna dawowa gari.
Muna so mu ga cewa gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen wannan aiki. Ba mun ce ta kasa ba ko ta rasa, ai abu ne wanda ya daɗe, da wani abu ya daɗe a ce an magance shi lokaci guda. Lokacin mai girma Matawallen Maradun akwai ta kuma tana ƙarfi. Tun lokacin mulkin Abdulaziz akwai matsalar insecurity, amma ko da Matawalle ya ƙara shigowa ta ƙara ƙarfi a jihar Zamfara, kuma yanzu ga ta nan dai sai dai Allah ya sauke. Bisa ga haka muke ƙara jawo hankalin gwamnatin jihar Zamfara ga yadda mun ka fahimci cewa za ta iya kuma tana iyawa. Jin daɗi na guda yau da mai girma gwamna ya hito ƙarai faɗa ma duniya babu sulhu tsakanin shi da 'yan bindiga. Allah ya saka mashi da alheri, na ji daɗi sosai. Bisa ga wanda ka kwasa kuɗaɗenmu, ka zo ka ɗauki azzalumin da ya saba zalunci, ya shirya da zalunci, baiwa Allah baiwa annabi, ya shirya barin Allah ga baki ɗai, ka kwashi kuɗinmu ka bashi cewa wai ya tuba bisa ƙarya, an mu da kuɗi kuma ya dawo a ƙara mu mai ƙarfi ƙarfi. Na ji daɗi da ya ce babu sulhu tsakanin shi da ɗan bindiga. Kana Allah shi halicce mu kuma shi yake da makoma ko wace iri, kuma tun da ya halicci ɗan adam ya yi sanadi ne cewa in raye ne kai za ka rayu, in ma za ka mutu ga sanadin mutuwarka, in ma wani abu zai same ka zai same ka, babu makawa. Tun da Allah ya halicce mu ya tan tebur ɗinmu ya zube, ɗan wuta ɗan wuta, ɗan aljanna ɗan aljanna, wanda wuta za ta kashe, wani ɗan hushi zai kashe, wani ɗan bindiga zai kashe, zai kashe shi. Bisa ga haka mun yi tokarin muna faɗa ma duniya cewa muna kira ga gwamnan jihar Zamfara ya dawo ya ƙara zage damƙe bisa daga jin tsoron Allah da hikimomi. Ya san halin da jihar Zamfara take ciki tun lokacin kamfen ɗin shi da ya fara, kuma ya sani Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. An ta faɗi kahin ya zama gwamna cewa bai taɓa riƙa mukami ko kansila ba, ba wanda ka zaton tashin mulki ya fara da haka. Kuma ana kallon cewa wannan magana za ta bi shi cewa bai taɓa riƙa mukami ko na kansila ba, kana ba kaza ba kaza, bai da magoya ba wajen gwamnatin. Allah ya nuna masa qul allahumma malikal mulku man tasha tutal mulku man tasha wa tuzil mulku man tasha. Allah ya ba Dauda Lawal Dare mulkin jihar Zamfara. To ya sani bayi ne ba ne, yin Allah ne. Ya sa jin tsoron Allah wajen gudanar da mulkin, da masoyi da maƙiyi jawo su a tai tare. Ni ya jawa ba ya ba su kuɗin shi ba, ya kwashi kuɗin talaka ya ba su, ya jawo su masu tunani irin namu irin nashi, masu hikimomi irin namu irin nashi. A zauna da ƙungiyoyi masu zaman kansu na jihar Zamfara wanda ba 'yan maula ba ne, ba 'yan baranda ba ne, ba su zuwa gidan gwamna su yi fadanci don a ba su kuɗi su haɗi ƙarya, ga kukan talaka su kasa haɗi ko da suna maula. Ƙungiyoyi masu zaman kansu na jihar Zamfara ba su yin haka nan. Idan sun ka tai ƙorafin talaka za su haɗi kai tsaye, mun sauke hakkin da Allah ya ɗora muna. In an gyara Allah ya sani mun iyaye mu, in ma mun gyara Allah ya sani mun iyaye mu. A shirye muke da faɗa ma gwamnatin jihar Zamfara gaskiya, kusa gare ta ko nesa gare ta. Mun shirya ma wannan in Allah ya kana mun ma talakan jihar Zamfara alƙawari cewa tabbas za mu isar da ƙorafin su a kan gaban gwamnatin jihar Zamfara, kuma muna kyautata zaton cewa in Allah da za a shi ƙorafin su, kuma duk inda muka ga lapses, kuskure ma gwamnati, za mu hito mu haɗa mata cewa gaskiya an yi kuskure, muna buƙatar gyara, shi yasa mun ka zaɓe ki, saboda gobe ma rana ce. Yau Dr. Dauda Lawal ya hau mulki, yau ya fara, in kalli sa ya kwana nawa, kamar gobe za ka ji an ce shekara guda. Idan bai yi tunani irin namu ba, idan bai yi tunani irin na abin da ya hango ba, idan bai yi tunani na lokacin da an ka zaɓe shi ba, matsalar da ya isko a jihar Zamfara, ya biya yan wawaso wanda ba su yi amfana mai komi, iyakarsu su kwashe abin su handame daga su sai ɗayansu, ba su iya mai komai. In ya faɗi shi ya faɗi. Ga mai girma Matawallen Maradun, abin da mutane sun ka zura shi an ka yanzu ai shi ya faɗi. To haka Dr. Dauda Lawal Dare idan ya biya al'umma, wala ba za su amfana mai komi ba. Ya tsaya da masu tunani irin nashi da masu hikima irin tashi, ya yi tunani menene ya zama alheri a jihar Zamfara, a yi ma mutane aiki. Gobe ma rana ce. Kuma a san cewa 'yan gudun hijira na jihar Zamfara sun ba da gudunmuwa sosai, gudunmuwoyi sosai. Mun monitoring nasu a sirce ba bayyana ba, don ba mu son mu hito hili mu ce kaza na da za su sa hikimomi don a samu canji, don a samu zaman lahiya, su koma gidajen su aiki. To yau an samu canjin. Abin da ya kamata in kai abu to ka ji sauƙi, in ka zubar da ruwanka ƙasa ka taka ka ji sanyi. Shi yasa muke kira ga ita gwamnatin jihar Zamfara a ci gaba a himmai da hankali wajen matsalar insecurity, wajen matsalar tsaro. Kana aiki da an ka ɗauko a jihar Zamfara, muna so a ci gaba kamar da mun haga za a yi, muna so a fara kuma a ci gaba. Kana magana takaita ma'aikatun ne, mun goyi baya, mun gode, mun ji daɗi, don ban gama ranar yawan ma'aikatun ne ba, ko kwasa gidan shi yayi, ba magana al'umma ce aka yi ba. Kana magana takaita wasa da dukiya, Ma'aikatun nan su kansu muna goyon bayan gwamnatin jihar Zamfara ya sa takunkumi ya zama me aka ce mai tsohon gwamnan jihar Zamfara mai girma Abdulaziz Yari an ta cewa duk wata ma'aikatar da naira za ta saya ga alert, to ya ma wuce mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari, ya wuce shi game da matsalar tsukewa a watsa ma gari don garinmu ya bunƙasa, ya kama ga asibitota da babu kayan aiki, babu wadatattun magani, babu ƙwararrun masu kula ɓangaren education, ilimi. Mun ja baya, abubuwa sun taɓarɓare a jihar Zamfara da sauran abubuwan da ake ganin cewa su ne a daidai ba harkokin da ba su dace ba. Wannan shine.
A daga ƙarshe, menene kiran ka ga talakawan jihar Zamfara, musamman a 'ya'yan jam'iyyar PDP waɗanda yanzu har wasu daga cikin sun fara koke cewa a gwamnatin ba ta fara damawa tare da su ba?
'Ya'yan jam'iyyar PDP ina kiran su su sa jin tsoron Allah, su sani lokacin da sun kabi gwamna a gwamnatin nan sun bi a yi ba don su sa aljihunsu ba, don jihar Zamfara mu daga cikin kuncin da muke ciki. Su san wannan, su sani kuma rabonka ko ka tashi ko baka tashi sai Allah ya kama shi, ko ka shirya ko baka shirya ba. Bisa ga haka su yi haƙuri, su bari take a gwamnatin ta fara ta haya, a fara ma al'umma aiki. Wannan ba matsala ba ce. Kuma taken gwamnatin ba kuɗi muke so a ba mutane ba, ko a baka ofa gaban za kana ansa kuɗin mutane kana kwance a lalata ka. In gwamnatin ta wuce mi za kai? Da a baka kifi ka ci a koya ma za a kama kifin nan. Mu kamfanona da wurare muka son a yi masu gurabu, kana aiki kana samun amfani, ba a baka ofa gaban za kana cin kuɗin mutane ba. Su yi haƙuri, mu muna ba da shawara a matsayinmu na ƙungiya mai zaman kanta da su yi haƙuri su sa jin tsoron Allah gaba. Kuma ba mu yarda da duk wani talaka ba, ɗan APC da ɗan PDP, su yi ta faɗin miyagun maganganu ko miyagun kalamai ga gwamnati ba, don mu yana kawo tabarbara gwamnatin. In kana da ƙorafi ka isko mu ko ka tunkari gwamnatin ka in kana kai gare ta, mu mu sanar da saƙonka a gwamnatance. Idan ko ka je kana ƙananan maganganu ƙorafe ƙorafe, magana ta gaskiya, idan mun ka same ka ba za mu bari a ci zarafin shugabanni ba, ko wa'anne iri ne ko balle a ce gwamna a jiha a yi magana za su taɓarɓaran muna da jiha, ba za mu yarda da wannan ba. Da ƙarshe, dukkan mutanen da suke neman mu kamar talakawa na jihar Zamfara masu son su kawo ƙorafe-ƙorafe a gwamnatance ne ko kuma a matsalolin sun ka dame su tsakaninsu da wasu mutane, ofis ɗinmu yana Kambar Plaza kusa da Gwamnan House a cikin garin Gusau. Muna kallon masu sai da babura tsohon dole gaban Jari Bola gefen asibitin Farida. Kuma nomba wayar da ake samun mu da ita ita ce 081 32 494755, 081 32 494755. Ubangiji Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu gama lafiya, Allah shi muna jagoranci.
Amin.